Umarnin rufe asusun gwamnatin jihar Kano. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a babban birnin tarayyar Abuja ta ba da umarnin rufe asusun gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf, biyo bayan rashin biyan kuɗin tarar da kotu ta yi wa gwamnatin na naira biliyan 30 da kotu a baya ta umarci gwamnatin jihar Kano ta biya wasu 'yan kasuwa a jihar Kano da suka shigar da ƙara. Kamar yadda kuke gani a wannan umarni da kotun ta bayar na wannan oda mai suna Gana Shuwa, wanda takardar wannan kotu take ɗauke da stamfi na kotu da kuma kwanan wata 30 ga watan da ya gabata. Ta ba da umarnin a rufe asusun gwamnatin jihar Kano saboda ƙin yin biyayya ga wancan umarnin kotu da ta yi a baya. Wanda kuma aka fitar da wannan takarda da kuke kallo a wannan rana ta Laraba, 6 ga watan 12 na shekarar 2023. Wanda idan za ku iya tunawa, a watan da ya gabata na Nuwamba, mun kawo muku labarin cewar kotun ƙarƙashin mai shari'a Simon Amobeda ta yi umarnin gwamnatin jihar Kano ta biya 'yan kasuwar jihar Kano da ta rushe musu shaguna a masallacin filin Idi diyar naira biliyan 30. Wanda har kawo wannan lokaci, kamar yadda kotun ta bayyana a yanzu, gwamnatin jihar Kano bata biya waɗannan kuɗi ba. Bisa wannan dalili ne kotun ta ba da umarnin rufe asusun gwamnatin, kamar yadda kuke gani a wannan umarnin da kotun ta fitar. Sai dai kuma a hannu guda, gwamnatin jihar Kano tun a wancan lokacin, idan za ku iya tunawa, ta bayyana cewar ta ɗaukaka ƙara akan wannan hukunci da kotun ta yi na umarnin biyan waɗannan kuɗaɗe. Ta bakin kwamishinan shari'a na jihar Kano, wato Barista Haruna Isa Dederi, ta bayyana cewar gwamnatin jihar Kano tana da cikakken iko da dukkanin wani fili a jihar Kano, domin kuwa gwamnatin jiha ce take da iko da wannan. Duka wannan ya biyo bayan rushe shaguna da gwamnatin jihar Kano ta yi tun a watannin farko bayan karɓar mulkin ta, wanda ta bayyana an yi su ba bisa ka'ida ba, wanda suka hada da gine-ginen shaguna a masallacin Idi. Tana mai bayyana ikirarin masallaci wurin ibada ne kuma na al'ummar jihar Kano ne, ba gurin kasuwanci ba. Sai dai ko yaya kuka kalli wannan umarni da kotun ta yi? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku.